Iyazu billah. Saboda haka amana ita ma yadda muka ɗauke ta a zamanin nan na yanzu ta zama ita ma tamkar wutar daji ko wuta a shiɓa, ko kuma ka ce wuta ta gamu da auduga. Ko ina ka shiga amana ta yi ƙaranci. Wannan babban al'amari ne. Gashi ita ma tana cikin wannan alamomin da Annabi ya gaya mana wanda ya siffanta da ita yana da alamomin munafiki. Munafiki ƙarshe zai faɗa a cikin wuta. Allah ya kiyashe mu. Da haka ita ma ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, mu yi karatun ta nutsu, mu yi iya iyayenmu, mu gyara halayenmu, mu siffantu da siffofi nagartattu, mu zama masu riƙon amana da gaskiya. Mu zo mu gyara idan mun saɓa, mu zo mu gyara, mu zama masu riƙon amana. Idan ka shiga gidaje, a gidan aure wanda shine kamfani na production irin na ɗan adam, wanda ɗan adam asali dai daga gidan aure ake samunsa. To gidan auren shi karan kansa ya gurɓace. Za ka ga miji a shirye yake ko da yaushe ya ci amanar matarsa ta zahiri da ta baɗini. Haka ita ma mata a shirye take ta ci amanar mijinta ta zahiri da ta baɗini. Wanda ka ga wannan al'amari ne ƙazantacce mummuna wanda bai kamata a same shi ba. Mace za ka ga mijinta in 'yar ajiya ya yi, za ta yi ƙoƙari ta yi mai ƙwange, ko kuma a bayan idonsa za ta yi ƙoƙari shi ma ta ha'ince shi, kamar yadda shi ma ƙoƙari yake yi a bayan idonta ya ha'ince ta, ya ci amanarta. Tun daga nan an gurɓace abin da ake sa rai a samu na gari. Inda uwa ke kin kasance kin ci amanar maigida, maigida ya kasance ya ci amanar uwar gida, idan Allah ya kawo zuri'a ta ya za ku tarbiyyantar da su ta cewar su san muhimmancin amana bayan tun daga gida sun ga yadda ku kuke rayuwa a tsakaninku? Da wannan nake cewa mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu, mu zamanto masu riƙon amana da gaskiya. Haka kazalika idan kasuwanni ka tafi, nan ma amana ta yi ƙaranci. Kana ji kana gani kana harkokin kasuwancinka, kana neman wanda za ka zo ka sa ku yi tare, amma kana tunanin da wa za ka yi, ba don komai ba saboda riƙon amana ya yi wahala. Idan ka ga mutum a rana ka jawo shi kusa da kai da niyyar izo ya ci arziki a gudu tare a tsira tare, in ba a ka sa'a ba, ba a yi dace ba, kan ka ankara ya ma illa kuma ka ga ya ruguza jari. Ka ga wannan duk rashin amana ne. Wanda kamata yayi idan aka ɗora maka amana daidai da ƙwayar zarra, amanan nan ka kiyaye ta da kyau ba tare da ka ci ta ba. Haka hatta sirri wannan idan mutum ya zo ya yi da kai, shi ma amana ne. Bai halatta a ce mutum yana da wata damuwa ko lalura ya zo ya tattauna da kai don yana tunanin kai ya amince da kai za ka iya ba shi shawara wacce za a samu maslaha, sannan ka je ka tona masa asiri, ka gaya wani kun yi magana ku biyu a samu na uku ba. Wannan ma cin amana ne. Kamata yayi duk wanda ya zo ya amince da kai ya kawo maka kokensa, ku kashe ku rufe, daga kai sai shi sai Allah, kada a samu na ukunku. Bayyana wannan ma shi ma ya zama cin amana. Da fatan shi ma wannan za mu gyara halayenmu, musamman wannan halin ma mun ɗauke shi mai sauƙi, ba yanda za a yi ka ga mutum ya zo ya zama abokin sirrinka face sai ya je ya sanar da wani, wanda shi a ganinsa don ya gaya wani bai ɗauke shi a laifi ba. A'a, wannan kuwa babban laifi ne. Duk mutumin da ya amince da kai ya taso ya same ka takanas ta Kano ya bayyana maka cikinsa, to amincewa ce ta sa yi maka wannan. Amincewa ce ta sa har zai iya gaya maka sirrin da yake tunanin baya so wani ya ji a duniya banda kai. To da ya ɗauke ka amini amintacce, kai kuma sai ka gwada masa eh tabbas kai amintaccen ne. Kuma ka yi ƙoƙari ka ba shi shawara ta gari. Kuma ku kashe ku rufe ba tare da wani ya ji ba. Haka kazalika a ma'aikatu nan ma abun sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rashin amana ya yi ƙamari. Ma'aikatan gwamnati yawancinsu ƙoƙari suke yi su yi wa gwamnati wasosu. Abubuwa da yawa za su yi na cin amana da kawai su gani suke yi in sun ci dukiyar gwamnati wani kaso suka ci nasu wanda Allah ya halatta musu, wanda kuma wannan ba gaskiya ba ne. Dukiyar gwamnati dukiyar al'umma ce. Hatta biro ka ci ba tare da hurumin da ya dace ka ci ba, to a ranar gobe kiyama sai ka yi amansa, ka ci amana. Hakan dai musamman a ofisoshin namu za ka ga kaya irin fanka ce, kwamfuta ce, tarkace dai na ofis kawai mutum zai ƙarfa-ƙarfa ya ɗiba ya kai gidansa ya ci gaba da amfani da su. Wannan cin amana ne, bai halatta ba. Kuɗaɗe kuwa da ma'aikata gwamnati suke amfani da biro su yi withdrawing ɗin kuɗin gwamnati don su halatta a kansu, bayan su kuma sun san haramun ne. Wannan ma cin amana ne. Ya kamata shi ma mu iya ƙoƙarinmu mu kwatanta, mu gyara, mu kiyaye, ba don komai ba don mu rabauta a duniyarmu da lahiranmu. Haka idan ka tafi daga sama masu manyan muƙamai, su ma duk sun siffatu da wasu daga cikinsu sun siffantu da waɗannan miyagun halayen, musamman ta ɓangaren cin amana. Za ka ga babban mutum mai matsayi wanda Allah ya ɗora masa nauyin al'umma, wanda shi yake faɗa a ji, shi yake sa, shi yake hanawa, shi da karan kansa maciyin amana ne. Su al'ummar da Allah ya ɗora masa ya mulka bai kiyaye amanarsu ba. Bayan ya manta alƙawari ya yi ma Allah zai kiyaye amanarsu da mutuncinsu da dukiyoyinsu da duk wani abu da zai zame musu tarnaƙi ko matsala a rayuwa. A'a, sai ka ga mutum ya juya baya, shi da karan kansa ya zabura, ya tafi kawai, ba abin da yake face cin amanar bayin Allah. Cin amanar bayin Allah a matsayin shugaba ko tana da fuskoki da yawa mabambanta. Idan ka zo ka shugabance su ba da adalci ba, ka tauye musu haƙƙoƙinsu, abubuwan da ya halatta ka ba su na jin daɗi a matsayin talakawanka ta ɓangaren ruwa, wuta, hanyoyi, asibitoci, makarantu, duk wani abu dai da zai tsaftan muhalli da dai duk wani abu da zai taimaka wa rayuwarsu ta inganta, idan ka tauye musu ba ka ba su ba, cin amana ne. Haka kazalika ba su tsaro su zamanto cikin kwanciyar hankali da farin ciki, idan ka tauye musu cin amana ne. Haka kazalika guraren da suka zo kai a ganinka kana ganin haka ya dace ka yi, kana ganin kai a son ranka wannan in kai ka sauke nauyin, ka cika alƙawari da amanar da ka ɗauka. Sai su kuma ta wani ɓangaren mafi yawancin al'ummarka wannan abin da kai niyyar yi ya zama ya taɓa su a rayuwa, wanda ya zame musu abin kuka, bai sanya musu farin ciki ba, ya gurguntar da su. Shi ma abin dubawa ne, ka zama mai kunnen basira, ai mai kunnen basira, mai kunnen sauraro, mai kuma tausayawa bayin Allah, mai kuma ji da nemo maslaha da duk wani abu da kake ji wanda zai zame musu ya dame su a rayuwarsu. Ƙin yin haka da jajircewa akan abin da kai kake so ba tare da mafi rinjayen abin da al'ummanka suke kuka a kai ba wanda shi ne maslahar rayuwarsu, wannan ma cin amana ne. Don amana ce ka ɗauka tsakaninka da Allah da al'umman nan cewar duk wani abu da zai zame musu maslaha a rayuwa shi za ka yi musu. Duk wani abu da zai zame musu tarnaƙi a rayuwa za ka kiyaye shi. Za ka taimaka musu ta wajen dukiyoyinsu, za ka taimaka musu ta wajen samun kwanciyar hankali, za ka taimaka musu da duk wani abu da zai inganta rayuwarsu.
Wajibi ne akan shugaba ya kasance haka. Haka kuma ta wajen sassauci, shugaba baya waige. Ko da zai an masa wauta, shi ƙoƙari yake ya ga ya sauke nauyin da aka ɗora masa. Kar yayi la'akari da wautar da masu wauta suka yi masa ko jahilcin da masu jahilci suka yi. A'a, a matsayinka na shugaba kai dai jajirce, cika alƙawarin nan da ka ɗauka, jajirce amanan nan da ka ɗauka ita ma cika ta. Kada wani abu ya rufe maka ido ka ce a'a za ka manta da waɗannan abubuwa da ka ɗauka a kanka na alƙawari da amana, kuma ka tuna cewar idan ka mutu fa a ranar gobe kiyama akwai hisabi a kanka. Hisabin shugaba da mai shari'a da malami da mai dukiya a ranar gobe kiyama, waɗannan mutane shari'arsu daban take. Ba don komai ba saboda girman nauyi da hidima ta al'umma da Allah ya ɗora musu. To ka yi iya ƙoƙarinka ka ga ka kiyaye, ka je gaban Allah salin alin, duk da nauyin jama'a yana da wahala. Za ka saɓa wani ma ba tare da ka san ka saɓa masa ba. Za ka yi wani abu kai a ganinka kyautata ne, zai zama kuma illa ce ga al'ummar da kake mulki. Da haka ya zama lalura a gurin shugaba ya zama adali, ya zama mai buɗe idonsa ta bibiyar abubuwan da al'ummarsa suke ciki, ya zama mai kunnen sauraro idan sun zo da kukansu ya saurara, kuma ya iya iyawarsa ta wajen biya musu buƙatunsu. Don haka amana a nan ɓangaren tana da matuƙar muhimmanci, ya kamata mu kiyaye ta. Haka in ka tafi ɓangaren malamai, su ma akwai amana, don ilimi amana ne. Yanda Allah ya baka ilimin nan ka zo ka ba da shi, kai ma amana ne a gurinka. Don haka ala gafarta malam ko Ustaz ko ustaziya, idan an zo ana faɗakarwa ko ana ba da ilimi kamar yadda Allah ya azurta ka da baiwarsa, ya sanar da kai wanda ba kowa ya bawa ba, to kai kuma jajirce ta wajen kiyaye amanar ilimi. Ka ba da ilimin yadda ya kamata, yadda ka sani ka sanar ba tare da algush ko tura son zuciya a cikin ilimin nan da ka sani ba. Ba tare da ci da addini ba, ba tare da ci da ceto ba. A'a, ala gafarta malam ko malama, kun san abin da kuka sani game da shari'a, me Allah ya ce, me ya ce a bari, me ya ce a aikata. Da haka sai dai kawai in tunasar da mu kan cewar mu yi iya iyawanmu ta wajen kiyayewa da amanar da Allah ya ba mu, ya ɗora mana a kanmu. Da fatan za mu ji, za mu wa'azantu. Gabaki ɗaya nake daɗa kiran mu a duk inda muke, maza da mata, yara da manya. Mu yi ƙoƙari ta wajen kiyaye hidimar amana. Kiyaye hidimar amana. Amana al'amari ce mai girman gaske, wacce la shakka in dai muka kasance mun siffantu da kiyaye amana, to in sha Allahu Allah zai taimake mu, rayuwarmu za ta inganta, wanda a ƙarshe muna fatan ranar gobe kiyama, ranar hisabi, Allah ya sauƙaƙa mana hisabi, mu tsunduma cikin aljannar Firdausi. Da wannan nake cewa Allah ya ba mu sa'ar rayuwa, Allah ya gyara mana halayenmu, ya mana shiriya akan tafarki madaidaici, ya sa mu dace. Daga nan kuma zan ɗora abin da muke magana na ƙarshe, bayan mun yi magana akan alƙawari, mun yi magana akan ƙarya, yanzu kuma mun yi magana akan amana. A ƙarshen wannan faɗakarwa tamu shine kuma zalunci. Zalunci shine al'amari na ƙarshe a muƙala ɗin da muka ɗauka. Zalunci shi ma al'amari ne mai girman gaske, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala shi da karan kansa ya haramta zalunci a kansa kuma ya haramta shi a tsakaninmu. Kaga duk abin da aka ce Ubangiji da kansa ya ce haramun ne a kansa kuma ya haramta shi a tsakaninmu, kaga ya kamata a ce mun nisance shi iya nisanta, a ce ba mu da wani abu da zai haɗa mu da zalunci. Zaluncin nan kuma a ko'ina ana yin sa.
Kuma tsakanin yara ana yi, tsakanin manya ana yi, tsakanin malamai ana yi, tsakanin jahilai ana yi, tsakanin mawadata ana yi, tsakanin talakawa ana yi, tsakanin masu mulki ana yi, tsakanin marasa mulki ana yi. Don haka idan ka duba a fannoni na rayuwa da al'umma ta zama mabambanta, a ko ta wane ɓarayi ana yin zalunci, hatta a tsakanin dabbobi. Amma kuma Allah ya ce kan mu yi shi. To ba za mu rabauta ba ko sai mun bi Allah da manzansa. Don haka ya zame mana lalura mu yi iya iyawanmu mu kiyaye zalunci, mu bar shi. Idan muna yi mu daina, in kuma ba ma yi kan mu fara.